Ai ne a duniya in ne alƙawari, ƙoƙari nake in gana cika wannan alƙawarin.
Ko?
Allah, ni zan iya shiga in fita. In ga na faranta wa ya mace a rayuwata ta duniya. Ko ba ni da kuɗin, zan iya amfani da kuɗin ƙungiya. In ga na faranta wa ya mace, Allah.
Akan ƴa mace. A kaina zaka ce.
Kan ki do'a. Dan haka dai alƙawarin da ne miki, to yau gashi Allah ya bani iko na cika. Ga duniya a tafin hannunki, sai yadda kika yi.
Gaskiya ba zan karɓi wayan nan ba.
Subhanallah.
Saboda ummar mu ta hana ni karɓar waya a hannunka. Ta ce in bari sai lokacin da ka zama mijina sai ka siya min in karɓa. Amma yanzu ta ce kar in karɓa.
Amma bayan da rai ya so ba, saboda kullum malamai kira suke cewa ba mai kin alkhairi sai shedan.
A'a, kaga ka bar zancen nan. Wannan zancen daban. Ka san fa umman ba za ta taɓa faɗa min abin da zai cutar da ni ba ko?
Hakan.
Kuma yana da kyau a ce duk maganar da ta faɗa min dinga amfani da shi.
Hakan.
To kaga ka bar wayan nan, a maimakon wayan nan kawai ka siya min kayan kwalliya.
To shikenan. Ni ma ba zan zuga ki ki ƙi bin umarnin iyayenki ba. Saboda bin na gaba bin Allah ne. Tunda haka kika zaba, ba komi. Zan kawo miki kuɗin ki je ki zaɓi kayan kwalliyan ki da kika saba. Mai kyau, wanda zan ganki ɗaɗɗas. Ko ba haka ba? Yawwa, dan haka kar ki damu.
To shikenan, yaushe za ka kawo min kuɗi?
To, ni haba. Yanzu zan fashe gan fita ma, ko nan da an jima za ki iya gani na na zo miki da kuɗi.
To shi.
Ai ni wani su face min suke dan neman suna, sai ce akan mata ba, dan neman suna ce akan mata ba. Ai ni dan wahala ne akan mace wallahi.
Dan Allah. Amma a kaina ko?
Eh, akan ki. A haba. Zan je ina ma wata baka kala kala ta ce hidima.
Yawwa, ni na fi son duk ma maganar da zaka faɗa a kaina, ko ma menene a kaina zaka yi.
Kin san a duniya ana son a ci kuɗin mu.